Ina zaton wannan ne plan ɗin da aka yi. Allah ji kansa Audu Bako ya samu ya karkaɗe ta, aka tada ita, shine ya gina, ya shimfiɗa raya Kano kamar wanda ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya irin na Audu Bako ba.
Wato a zamanin
Ashe zamanin Sarki Murabus da Sarkin Kano Sanusi, a shi ne aka yi plan, aka yi tsarin da za a yi Greater Kano. To daga baya da rashin jituwa ta zo, har Allah Ubangiji kuma ya kawo ƙarshen mulkinsa, shine aka bar abin, aka zo aka samu kuma canjin mulki daga baya. Allah da ikonsa muka samu mutumin kirki mai kwazo mai son Kanan, Audu Bako, ya samo wannan ya karkaɗe kurar, ya zo aka yi shirya. Yau gashi nan abin da yake a Kano har yanzu albarka abin muke ci.
Idan kare na yar gada ta, idan kare na yar gada ta, idan kare na ɗan tsalle ne, idan kare na ɗan tsalle ne, kula ka ce masa ga kula, ai babu sauran wala idanu. Zare gudu ya kan ya wuya na Sanusi sarkin yaƙi. Giwa mai
An ba shi sanda a watan Mayu na shekarar 1954.
Zaki mai tawo shi kusa shi na Ahmadu. Zaki mai tawo shi kusa shi. Dan Abudu gwanki ka ci maharba na Ahmadu. Rane mai ka da guzami na Ahmadu. Rane mai ka da guzami. Baiti mai danna mutane na Ahmadu. Ranar da an kai taron
Shi ko magajin garin Kano, Alhaji Muhammadu Inuwa Wada, cewa ya yi tsarkin Halifa shi ke burge shi.
Abin da ya fi ba ni sha'awa a halayensa, wanda ni ma na yi ƙoƙari na koya gwargwado, shine tsarkinsa. A wannan lokaci, watakila ma ko har yanzu, wanda duk ya san shi zai tabbatar ma wato koyaushe a cikin alwala yake. Dan na tuna, nakan je ina tare da shi mu yi sallah azahar tare, mu yi la'asar, a yi magariba, a yi lisha, amma ba zai sake alwala ba. Kawai abin da zai nema sai shi ya nemi ruwa ya kurkure bakinsa. To shi yasa yawancin mu ma, tunda mun san haka yake, koyaushe mu ma a cikin alwalar muke, kuma muka koyi wannan. Har yanzu ina iya ƙoƙari na ni ma na zama ina cikin alwala saboda koyi da abin da na samu a lokacin da ke tare da shi.
Wakilinmu Ilyasu Ma'azu Ahmad ya sadu da mai martaba Lamiɗan Adamawa, Alhaji Aliyu Mustapha, kuma ga abin da ya ce.
To mutum ne lallai yana da nagarta, musamman ta fiskan mulki da kuma yadda zai gudanar da ayyukan mulki da kuma yadda zai zama da jama'a. Yana da nagartan wannan ƙwarai da gaske. Har ka sani shi ne ma dalilin da ya sa wani lokaci har aka naɗa shi ya riƙe muƙamin gwamnan Najeriya ta Arewa a lokaci.
Wato an yi haka ne saboda an lura akwai yana da tsinkaya da kuma haƙurin zama da mutane.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To kuma a ƙashin gaskiya ta fiskan siyasan ƙasar nan, nan kuma ka sani shi Sarkin Kano Sanusi mai murabus yana ɗaya daga cikin wakilai waɗanda suka je London saboda tsarin mulkin ƙasar nan. A lokacin ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya jawo hankalin mu sauran sarakuna mu taimaka ga addu'a da sauransu don a sami cikakken nasara. Kuma ya yi matuƙan ƙoƙari. Saboda kuma irin ƙoƙarin da aka yi har ya sa aka ci nasara, aka sami mulkin kai, aka sami abin nan ci gaba ƙwarai da gaske a cikin jamhuriya ta farko wanda aka yi. Wannan duk yana daga cikin waɗanda suka taimaka ma harkar siyasar ƙasar nan. To a game da harkarsa ta fiskan addini, wannan ina jin ba abu ne wanda sai na nanata ba. Duk mutumin ƙasar nan ya san Sarki Sanusi game da harkar addini, irin haziƙanci da yake da shi akan harkar addini. Mutum ne wanda yake son, kamar yadda na faɗi, yadda yake da nagarta ta neman yadda zai kyautata rayuwar jama'arsa da rayuwar mutane a ƙasar nan, haka kuma yake da nagarta ta fuskar neman hanyar ibada nashi da kuma jama'a nashi.
Da jama'a da yake mulka.
Da jama'a da yake mulka.
Gwamnan jihar Arewa ɗan ƙasa na farko, Alhaji Sir Kashim Ibrahim, ya yi bayani kamar haka.
Kuma mun saba da shi har ya zama abokinmu kafin ya yi sarki. To a halin shi babu abin ƙiyayya ko kaɗan, sai dai soyayya. Sarki yana son ka, kai kuma sai ka so shi, ai tilas ne. Don haka wato abin da za mu ce, lalle Sarkin Kano Muhammad Sanusi babu abin cewa da shi, sai dai sarki ne mai son mutum da kome da kome. Idan mun zo mun sauka Kano, wato mun sauka gida kenan. Ba za mu ma tunanin Maiduguri ba ko gidanmu ba, sai dai abin da muka iske a Kano. Domin masaukinmu kuma a Kano daban ne, ana ce da shi gidan Ciroma. A nan muke sauka in mun zo. Mun sani dama in za mu zo Kano, za mu zo sauka gidan Sanusi Ciroma. Mu ba abin da muka gani a Kano sai dai farin ciki da kome da kome. Wato muna zuwa kamar gidanmu, kamar ma abin da ake yi mana fiye da Maiduguri. Don haka wato muna son mu gode masa ko da shi abin ya tsufa. Allah ya ba shi lahira.
Sarauniya Elizabeth ta Ingila ta ba shi lambar girma inda ya zama Alhaji Sir Muhammadu Sanusi. Alƙalin alƙalan jihar Bauchi, Alhaji Baffa Mahmud, cewa a lokacinsa ne shi murabus aka fara kiran sallah a gidan gwamna a Kaduna.
Lokacin da ya yi muƙaddashin gwamna, acting gwamna na jihar Arewa, wato shi ne lokacin farko da aka fara an yi kiran sallah a gidan gwamnati. Aka yi kiran sallah, aka buɗe masallaci, ana kamsu salawati. Wanda yake da can ba a taɓa sanin cewa ba a ko a saƙar zuci ba a jin cewa a gidan gwamna za a ji kiran sallah har mutane su taru su yi sallah ba. Na san tun kafin lokacin ya zama sarkin Kano, yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin tsaida siyasa a cikin wannan ƙasa tamu, wanda suka tsaya wajen hanyar kafa taimakawa yadda aka kafa jam'iyyun da suka kau da mulkin mallaka, suka dawo da mulkin wannan ƙasa cikin hannun 'ya'yanta. Na tuna a cikin watan Disamba na 1949 an yi taron farko na jam'iyyar NPC, wacce ita ce jam'iyyar farko, jam'iyyar mutanen Arewa, wacce ita ce jam'iyyar farko da mutanen Arewa suka kafa saboda su haɗa kansu, su tare kansu daga abin da ya taso musu, kuma su yi ƙoƙarin karɓan yankinsu daga hannun mulkin Turawa. Lokacin da aka yi wannan taro, an yi shi a Kano, kuma na halarta, ina cikin waɗanda suka halarci taron. Na san irin shawarwari masu amfani da ya bayar da ya a lokacin wannan taron. Kuma ina tunawa bayan an gama taro ya kira dukkan baƙin da suka halarta a cin abinci, wanda kuma da kansa yake zagawa yake raba mutane da suka halarta abinci. A wancan lokaci abu ne mai wuya ƙwarai da gaske, saboda yana matsayin hakimi Ciroman Kano, ga Rasdan, ga DO, ga gwamna a Kaduna, ya fito ya shigo cikin irin wannan, ya ba da irin wannan taimako. Abu ne mai nauyi, ba mai sauƙi ba ne a wancan lokacin.
Shi kuma Madakin Katagum, Alhaji Sule Katagum, cewa ya lokacin da Halifa ya yi muƙaddasancin gwamna, ko ya san akwai gwamna.
Kuma in ka lura,
A don himmansa da kuma yadda ya riƙe Kano, da kuma yadda in ma sha'anin siyasa ne ko sha'anin komi ne ma, yadda ya yi dominating abin, wato kan cewa ko kai wane ka san akwai sarki a lokacin. Shi ya sa ma har lokacin da gwamna na Kaduna zai tafi, aka naɗa shi acting governor.
Saboda ƙarfinsa.
Yawwa, har a lokaci ya yi rangadi a ƙasar nan. Kuma a cikin sarakuna, ai ka san a bisa yadda tsarin yake, ka san daga sarkin musulmi sai Shehun Borno sai sarkin Gwandu, sannan a zo ga sarkin Kano. To kuma ka san idan sha'anin ilimin zamani ne, to sarkin Gwandu suna nan a lokacin kaza kaza. Amma duk da haka aka sa shi, kuma ya abin da kyau, ko kowa ya san akwai acting governor din ba irin ɗabi'arsa. To daga baya wannan abu na aka zo aka fara tafiya ta tafiya. To sai aka fara ra'ayin, sai wasu suka ɗaura ra'ayin kan cewa ba fa yadda za a yi. Wani na ka sani, ina son gaya maka lokacin da na zamo, tun ban zama chairman Public Service Commission ba, akwai shi secretary of the Premier, ana ce masa Bruce Greatbatch, yanzu ya zama Sir Bruce Greatbatch. To abokina ne, personal friend na, ko na zama Kaduna a gidansa nake sauka. To ban ce ya gaya min ba, amma dai ina ga irin yadda ko na saba da mutane. Babban problem ɗin shine sai aka, shi Sardauna ba ya so ya wani abu a Sir Muhammadu Sanusi, na son gaya maka. Kuma Sardauna ya ɗauka lalle akwai dangantaka tsakani, ko bai manta alheri yadda sarkin Kano Bayero da shi kuma kan shi Sir Muhammadu Sanusi yadda ya riƙe Sardauna ba. To amma sai aka problem ɗin kan cewa kai Sardauna ka gane fa, wannan ra'ayin Turawa ne da kuma wasu daga cikin ministers na Sardauna kan cewa in fa ba a yi wani abu a Kano ba, bayan za a yi gwamnatin Kaduna ta yi ƙarfi. Bayan da za a yi kan cewa ba zai yiwu kan cewa Native Authority ta Kano, wanda Sir Muhammadu Sanusi shine ita ne shugabanta, da kuma nan a tafi side by side. Wannan ba zai yiwu. Tila a yi wani abu wanda yake lalle za a gane yanzu fa akwai gwamnati a jiha wanda kowa tila ya saurara a jihar Arewa kaza kaza kaza. To ba abu ne wanda ke mai sauƙi. Kamar da haka an samu lankayen ta a ce kaza, a ce kaza. In ka lura a cikin biography na Sir Kashim, wanda wani professor ya rubuta kwanan baya, lokacin da aka ce tila a haka din, da ya kira Sir Muhammadu Sanusi, ai wato shi sabili da ko ƙarfin imaninsa ko kuma yana gani ma duk abin ko ma oho. Ai da ya tambaye shi ya ce masa, to za ka yi ritaya? Cewa to kawai. Ai bai yi jayayya ba. Ya ce za ka sa ni, zan sa hannu. Domin sabili da ina gaya maka cewa shi ɗabi'a na lura shi, in ma komai zai yi ba a yi da wasa. Wato ƙarfin imaninsa ya kai shi bai ɗauka ma wai Sardauna kowa za su da shi. A'a, ya ɗauka to Allah ya kawo al'amari, shi yasa ya ce to kawai. Kuma tabbara binciken Moffat ɗin ma, dan an tambaye shi, ba zai, dan yana da halin da in kai masa kazafi shi ba zai ce wai kaza kaza, sai ka samu wata abubuwan an tambaya ne dai an dai ƙyale haka.
Alhaji Isa Kaita, wazirin Katsina ma ya yi mana bayani kamar haka.
Wanda ya zama gwamna, to shirin gudunmawa za a ce ya ba da wanda ya zama shine duka. Don lokacin da gwamna ya tafi namu hutu, to sai aka yi shawara, shi marigayi Sardauna ya shawara da mu ce, to wane ne kuka ya kamata ya riƙe wannan wuri na gwamna? To shi ne sai aka sanya shi Sir Adin Sanusi. To ya zo, wani abin ban mamaki, ba a taɓa kiran sallah ba gidan gwamna. Sai a lokacin nan ga ana kiran sallah A gidan gwamna.
a gidan gwamna.
Wanda abin da yake ya ba mamaki ƙwarai da gaske.
Allahu akbar. Wannan shi ya baka sha'awa da mamaki kuma za ka iya manta da shi ba.
Babu shakka.
To ranka ya daɗe, a lokacin kana minista. Shi kuma gashi yana muƙaddashin gwamna. Yaya alaƙa take a tsakaninku da shi?
Ai tana da kyau ƙwarai da gaske, saboda kusan ko menene za a yi a nan Kaduna ko a Najeriya sai an shawarce shi. To wani lokaci ne akan aika in tafi Kano, in je in samu Ado Sanusi, shi ɗan iya wanda yake ambassador, in je gidan shi in ce ga abin da Sardauna ke so, premier, kuma mu tai wurin shi, wannan abu kuma sunan shi an gama. Don na tuna wani tafiya da muka yi kuma haji. Wato lokacin nan marigayi ana kiran shi Bello Malabu, shine ambassador. To sai Sam Roberts mun je tare da shi wannan haji. To sai ya ce shi sai ya tafi jifa.
To ɗan 'yan Kano